Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Yan uwa suna yawaita tambayar wai ko wanda ya rasu ana yi mishi layya? Ayi sosai ma. Kuma kar mu manta dai ita wannan layya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sunna ce ta mahaifinmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, saboda hadisin Zaid bin Abi Arqam ya ce qultu aw qalu ya Rasulullah, nace ko kuma sahabbai suka ce ya ma'aiki, ma hazihi al-adahi, me dalilin wannan layya ko kuma me matsayin wannan layya? Sai annabi ya ce sunnatu abikum Ibrahim, sunna ce ta babanku Annabi Ibrahim. Sai suka ce malana fiha, idan muka yi ta wani sakamako za mu samu? Sai annabi ce bi kulli sha'aratin hasana, kowane ɗan gashi za a baka lada ɗaya. To ka tuna da hadisin baya, wala hasanatu li ashari amsaliha, ni an ce hasana lada 10 kenan. Sai suka ce me matsayin mu idan me za mu samu idan muka yi layya? Sai annabi ce kowane ɗan gashi za a baka lada ɗaya, ma'ana za a baka lada 10 kenan. Suka ce ya Rasulullahi, to ba gashi ba, idan ya kasance irin wannan gashin ne mai kamar kaɗa, shi kuma yaya za a yi? Ce shi ma Allah ya san yadda zai yi ƙirga ya kasance kowane ɗan gashi na suf shi ma za a baka wato hasana. Sannan kamar yadda muka gaya muku, ba a son a wanke dabbar layya, wannan kamar mutum ya rage ma kanshi wato lada ne. Ba a son kuma in ka je ciniki a turje wuri, wato rayuwa ta ɓaci tsakanin mai saye da dillali, ba a son haka nan gaskiya, domin maganganun da duk za ka yi ladan istighfari da tasbihi za a rubuta maka. Sannan kamar yadda muka faɗa, wato shari'a ta hana cewa idan Zulhijja ya zo mutum ya yi aski ko kuma ya yanke akahin shi. Wannan hadisi ya hana, hadisin Ummi Salama da take ce idza dakhala al-asharu wa indahu udhiyya yuridu an yudahi fala ya'khuzanna sha'ran wala yaqlamanna zufran, a wata ruwaya fala yamassa min sha'rihi wa basharahu shay'an. To wannan kamar yadda muka faɗa ɗazu, ana so mutum idan zai yi layya ya yi layya da ƙosasshiyar dabba, kamar yadda manzon Allah ya yi layya da raguna guda biyu, amlahaini a ƙarnaini, zabahahuma biyadihi wa samma wa kabbara wa wada'a rijlahu ala safahihima. To haka ake so. To magana akan layya akan mutumin da ya riga ya rasu, watakila kana son kai ma babanka layya, ko kana son kai ma mahaifiyarka layya, ko kana son kai wa malaminka layya, ko kana son kai ma wani dan uwanka layya, dai innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ya zo a cikin Sunan Tirmizi juzu'in shi na 3 shafi na 163, lambar hadisi na 1500, yana cewa haddasana Muhammad bin Ubaidin al-Muharibi al-Kufi haddasana Sharikun an Abil Hasna an al-Hakami an Hanashin an Aliyin annahu kana yudahi bi kabshaini. Sayyidina Ali ya kasance yakan yi layya da raguna guda biyu, ahaduhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗayan na manzon Allah ne, wal akharu an nafsi, ɗayan kuma nashi ne. Aka tambaye shi aka ce yaya kake yin layya da raguna guda biyu, ka ce guda na annabi ne bayan yayi wafati, guda kuma naka? Sai ce eh, amarani bihi, annabi ne ya ce in rinka yi mashi layya bayan yayi wafati. Yani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala ada'uhu abadan, ya ce kuma tunda annabi ya umarce ni in rinka yi mashi layya ni ma sai na yi wafati, ba zan daina ba sai na mutu, ni ma ba zan daina ba, ba zan daina ba sai na mutu ni ma. To kaga wannan yana nuna ana yi ma mamaci layya kenan. Mutumin da duk ya samu daman yi ma baban shi layya to yayi ƙoƙari ya mashi layya insha Allah. Saboda haka ba laihi ba ne insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A ita layya kamar yadda muka faɗa sunna ce mai ƙarhin gaske, sunna ce mai ƙarhin gaske. Sannan kamar da muka faɗa kuma dabbobin ni'ima ake yin layya da su. Dabbobin ni'ima su ne raƙuma maza da mata, shanu maza da mata, awakai maza da mata, sannan kuma raguna su ma mazansu da matansu. Saboda Allah ya ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. To bahimatul an'am din su ne wannan dabbobin ni'ima. Sannan kuma bahimatul an'am ba su wuce wa'annan kamar yadda muka faɗa, saboda ba a ciro daga manzon Allah ko ɗaya daga cikin sahabbai ba cewa annabi ko wani sahabi ko wani tabi'i ko tabi'i tabi'i da sun yi layya da wani abu wanda ba cikin wannan ba.
Wanda ba cikin wannan din ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi an samu an yi layya da akuya, an yi layya da bunsuru, ai balantana ma raguna, tun daga shi ma shi manzon Allah yayi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa suna tambayar shekaru na dabbobin layya. To idan raƙumi ne ya kasance ya kammala shekara 5, idan kuma shanu ne ya kasance sun kammala shekara 2, idan awakai ne shekara 1, awakai ko tumakai shekara 1. Saboda annabi ya ce la tasbahu illa musinna illa an ya'sira alaikum fatazbahu jaz'atan min ad-da'ni. Annabi ya ce kar ku yanka sai wanda ta kai shekarun layyan, sai dai in abun yayi muku tsanani sai ku yanka mai kiba daga cikin raguna, ko maza ko mata. Musinna kuwa daga cikin raƙuma shine dan shekara 5, daga cikin wato shanu shekara 2, daga cikin awakai shekara 1. Wato samma almusinna bisaniya musinna. To shi dai kamar yadda muka faɗa, wannan su ne shekarun dabbobi. Sannan kuma ba a yi da dabba wadda take gurguwa ce. Annabi ya ce arba'un la tujzu fil adahi, dabbobi huɗu bai halatta a layya da su ba. Wato makauniya wadda daga ganinta an san ba ta gani, ko marashin lahiya wadda daga ganinta an san ba lahiya, ko gurguwa wadda daga ganinta an san gurguwa ce, ko kuma ramammiya wadda ba ta da kitse, wannan duka ba a yin layya da su, ba a yallaye da su. Shine mala yake cewa wato ana karawa da alhatama wadda ba ta da haƙora saboda tsufa, da kuma al'adba wadda yawan kunninta ko ƙashinta ya gushe, in an kasa kashe uku babu kashi biyu, to ita din ma ba a yallaye da ita. To alayati hal, wannan shine takaitaccen bayanin da muke so mu yi wa 'yan uwa musulmi akan layya insha Allahu. Wanda bai samu yayi ba yayi haƙuri, annabi ya riga yayi mana sallallahu alaihi wasallam, ya yanka rago biyu, ya ce wannan ɗayan nashi ne, ɗayan kuma na al'ummarsa ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu wannan lokaci lafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu tsaya da muka daidai, Allah shirbe lada, inda kuskure ya muku Allah shahi mana. Wassalamu alaikum.